Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Nishaɗi kenan muka karɓa, kuma muna fatan an nishaɗantu da wa'innan fayafai na bidiyo kuma an ƙayatu. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
Ta wannan haka yake, masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda a yanzu za mu shiga zagaye na biyu, wato zagaye na uku, tattaunawa da bako, inda a yau shirin ya karɓi wanda yake ba bako ba ne a dukkanin shirye-shirye mu a wannan gida, wanda mun karɓi bakoncin Honorable Muhammad Bello, wanda aka sani da MD Zango, wanda yake kuma dan siyasa ne mai fashin baki kuma kan al'amuran yin siyasa. Honorable, barka da shigowa.
Barka da safiya.
Na To alhamdulillah.
Masha Allah.
To hamu kalli wato waɗannan wato rantsar da ministoci da aka yi da kuma ofishoshin da aka tura su, wanda ko a shekaran jiya ranar Lahadi da dare aka samu sauye-sauyen ma'aikatu, aka caccanza wannan ya koma na aka caccanza wasu abubuwa. Idan kalli ministocin na shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wannan zai iya, wato za a iya kwatanta irin aikin da ake ganin cewar wannan gwamnati za a samu wato wani kurban demokuraɗiyya a wajenta?
To, kamar yadda kai bayani, a gwamnatin nan an kado fasalin ministocin da alaman za a dan samu wasu biyan bukatu kaɗan daidai gwargwado. Saboda Asiwaju mutum ne wanda yake duba cancantanka da ƙwarewanka da kuma wahalanka. So ina mai tabbatar maka a yanda ministocin suka zo, duk da ɗan ƙorafe-ƙorafe wanda ko kai aka kawo sai an samu wannan ƙorafe, saboda wani yana ganin shi ya kamata ya zamo a wannan yanayi
a ma'aikata kaza.
na wannan gurin, amma sai yana ganin bai samu wannan opportunity ba, wani aka kawo.
An kawo su.
So wannan rayuwan shifting ne, wannan yau a kanka, gobe a wani. So duk yadda muka samu kanmu kawai sai mu yi haƙuri mu tafi da tsarin da ya kamata a tafi a samu ci gaba da kwanciyar hankali a ƙasa.
Lalle dai kam. Amma honorable, akwai wasu ministoci da akwai ayat tambaya a kansu, wanda ana ganin cewar idan har za a ba da minista mukamin minista, kamar yadda ka ce ana duba kwarewarka da kuma dacewarka kuma da kuma irin wahalar da ka sha. Mu kalli waɗannan ministoci na harkar tsaro, wanda kuma duk abin shafi harkar tsaro ya ta'allaka ne akan wuyansu, tun daga ga ministan wato tsaro ɗin kansa da kuma ƙaramin minista da kuma abin shafi ministan 'yan sanda da ƙaramin minista ta 'yan sanda. Shin waɗannan anya kana ganin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, kasance wasu dama shahararru ne, gogaggu ne a ɓangaren siyasa da kuma harkar kasuwanci, kuma aka zo aka ɗauki alhakin tsaro aka damka a hannunsu?
To, a gaskiya akwai ayoyin tambaya da wasu suke tunanin cewa ayan tambaya ne.
Honorable, bari ban kase ka ba, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci da alawashi da muka daka an wannan tambaya. Masu kallon mu, shirin Afirka Gari Ya Waye kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. A dan dakace mu kaɗan, akwai wata na'ura ta samu tangarɗa. Alawashi da muka dashi da sai da hannuka sai mu ce a dakace mu.
Alkawari idan ka ce za ka yi ma ɗan adam kaza, idan ka zo ka kasa so abin da ya biyo bayan wannan cika alkawarin, to ba kyau. Kuma mu ba ma so ya zamo a ce ba kyau saboda jam'iyyar mu ta rayu. Muna fata ya cika alkawari ma 'yan Najeriya, saboda cika alkawarin shi kamar ya ɗaukaka jam'iyyar APC ne. So ya yi ƙoƙari duk ya kukkutsa. Kuma ya yi wani magana ma ministocin, ya ce 'yan Najeriya suna kallon kowa kuma suna kallon performing ɗin kowa. Shi a matsayin shi na shugaban ƙasa ya zaɓo su ne don su yi wa 'yan Najeriya hidima, su yi wa 'yan Najeriya aiki. Saboda haka kowane minista a matsayin shi na minista ya tsaya tsakaninsa da Allah ya yi wa al'umman ƙasa abin da ya dace, ba ya yi wa gidansa da iyalansa abin da ya dace ba, ya yi wa 'yan Najeriya abin da ya dace. Wannan shine zai kawo daidaito cika alkawarin da shugaban ƙasa ya ɗauka ma 'yan ƙasa.
Na'am, to wannan haka yake. Baya ga waɗannan ababe kuma, mu kalli irin yanayin kamun ludayin 'yan majalisu, musamman na birnin tarayya, waɗanda Kuke tare da su, kuka sha wahala kuka kawo su, wanda ana ganin cewa ita jam'iyyar APC ma har yanzu waɗanda suka sha mata wahala irin ku wanda kuka shiga lungu da sako wajen tallata ita wannan jam'iyyar har aka yi wannan, har yanzu shiru kake ji kamar an aiki bawa garin su.
To, za a fara farfadowa insha Allah. Abin da yasa na ce za a fara farfadowa, wahala kan an yi wahala, iya wahala, mun yi wahala, mun shiga lungu da sako, mun tallata 'yan takarkaru daga kan reps zuwa senate zuwa kuma shugaban kasa shi karan kanshi. To, wasu sun samu nasara, wasu ba su samu nasara ba. Kuma waɗanda ba su samu nasarar nan ba, muna fata su ma za a rewarding ɗinsu a matsayin sun taimaki jam'iyya, saboda sun shiga lungu da sako sun tallata jam'iyya. Mu da muke bin su, mu ma muna wannan fatan. To, an dan fara moving. Menene an fara moving? Tun da ministoci sun zo, dole da a samu dan wani tarukuce a gindin ministocin. Akwai board members, akwai board directors, akwai board chairman, akwai executive secretaries na parastatal daban-daban. So shawarwari na shine, kamar yadda muke ganin, in ka lura yawancin ministocin da Asiwaju ya ɗauko su, za ga wani ma irin an ma manta da shi. Ka duba kamar T Gwarzo, ai ACN ta kawo shi daga Kano. Ai babu wanda yake tunanin ma za a irin ga waye Gwarzo a Kano a kawo shi a matsayin minista a yau. Amma lura da mu'amalarsu da shugaban kasa Asiwaju da hangen da ya yi a baya cewa eh, wannan bawan Allah mun yi gwagwarmaya da shi, mun wahala, kuma ya bi ni sau da kafa. So irin abubuwan da ya kamata 'yan siyasa su riƙa dubawa kenan, ba wai kawai a zuwa ɗaura su akan abin da bai dace ba don son zuciya, don son ra'ayi. In mutum ya wahala da kai, kawai ka shigo da shi cikin tsari, shi ma ya amfana, jama'an da suke tare da kai da shi su amfana gaba ɗaya.
Amma kungiyoyi da dama wanda su ma har yanzu wasu fara amfana da waɗannan, musamman ma wato ƙungiyoyin sa kai, musamman na jam'iyyu, ga sunan nan da yawa wanda su ma har yanzu ba akwai mutanen da aka tsammani ma suka sha wahala, ana tsammani a ba su ministoci ma, amma har yanzu abin shiru shi ma.
Eh, wannan gaskiya ne, amma an ce wai dambu in yayi yawa bai jin mai. Idan ka lura, ministrin ma Asiwaju ya faɗaɗa su.
Na'am, saboda
duk da akwai irin kai kawo na wani dan wani, wani dan wani ya zo ya shiga cikin Gwamnati, amma ya dan iya kokarinsa na dan kakkare wa'annan.
gwamnati.
Amma maganar support groups da suka wahala, ina ganin za a dudduba kuma a yi tsari wanda zai taba kowane support group, saboda ya danka ragaman jagorancin a idon jama'a kuma ga waɗanda suka wahala da shi, saboda SGF ya wahala da jam'iyyar nan, ya wahala da Asiwaju, kuma ya san suwa suka yi aiki. In ka lura da shi former speaker Femi Gbajabiamila, duk ire-iren wannan. In ka lura da shi SA political and intergovernmental affairs, wato Malam Yawo Darazo, in ka lura da ire-iren su, duk sun san su waye da waye suka yi aiki a wannan aka yi gwagwarmayan kawo wannan gwamnatin. Duk da ire-iren su Fani Kayode sun dan fara sakin dan bom, irin ganin sun yi gwagwarmaya, su ma ba suna tunanin za su tsinci layin su a kan layin ministoci. Amma wannan abubuwan duk da yake ciki ba gado ba ne, abu ne wanda ka taba in taba. Ai ya amfana a baya, duk da dai a bayan ya yi gwagwarmaya ne ya amfana, yanzu ma gwagwarmayan za ta amfanar da shi. Saboda haka a yi haƙuri, kar a fara ci da zuci ma wannan gwamnatin. Ba na cikin mutanen da za su fara ci da zuci ma wannan gwamnatin. Na fi tunanin cewa a fito da tsare-tsare a taimaki gwamnati saboda a samu ci gaba a ƙasa gaba.
Su kuma sanatoci da reps da kuka kawo su zuwa yanzu, ya kuka gamsu da kamun ludayin su?
To, gashi nan dai an dan fara tafiya, amma wasu daga ciki akwai gyararraki, wasu kuma suna iya ƙoƙarinsu. Yanzu kamar irin raɗaɗin da aka shiga, sanatan da na fito daga yankin Bauchi ta Kudu, banda na FCT, ya saya kayan abinci ya kai yankin, saboda a halin da ake ciki yanzu ba wani abin da dan adam yake buƙata na gaggawa kamar magana abinci.
Kwarai da gaske.
So ya yi wannan a cikin dan allowance din da aka tsakura musu kafin su tafi hutu.
So ya yi wannan ne saboda tunanin cewa halin da ake ciki a samu wannan. To ban san sauran saurarrakin in dai da sun biyo haka, da a cikin wata ɗaya da a samu ɗan saukin da ake buƙata.
Na'am, daga ƙarshe menene kiranka ga 'yan Najeriya, musamman waɗanda kuka sha wahala, wato 'yan ɓangaren abin da shafi wato a kawo a waɗannan matsaloli da warware su, musamman ganin cewa yadda kuka sha wahala kuma 'yan Najeriya ana cikin wani yanayi su ma?
To, kiran da zan yi wa al'umma da muka sha wahala tare shine a yi haƙuri, kar a ci da zuci. Kamar yadda na faɗa, ba na fatan a ci da zuci a samu matsala daga farkon tashi, amma a yi haƙuri a kai zuciya nesa, kuma a taya gwamnatin, a sa gwamnatin cikin addu'a. Wallahi in muka kuskura muka ci da zuci a wannan gwamnatin, to za mu zo mu yi ɗan da na sani. Maganan a ce gara jiya da yau, mu daure a samu mafita mai kyau, mu yi haƙuri, mu zo mu mu'amaltu da juna, mu gina ƙasa. Ba wai mu ja baya muna ce kai an naɗa wani don bai zo daidai da ra'ayina ko bai zo daidai da cancantan da ni nake tunani ya cancanta ba, baran zo kusa da shi in kawo mishi shawaran abin da ya cancanta ba. To wannan idan ba mu yi haka ba, mun yi failing. Amma idan muka samu muka yi haka gaba ɗaya, muka ɗinke ƙasarmu, ƙasarmu ne, baka da inda zaka je da ya wuce Najeriya. So idan in ba mu fito da tsare-tsare da zai taimaki waɗanda suke cikin gwamnati ba, su kuma mu taya su da addu'a. Bayan mun taya su da addu'a kuma mu bi su da ƙarfin tunani da zumma cewa wannan abubuwa da ya kamata mu yi ma ƙasar mu muke, ma kanmu muke, dole su zo mu yi wannan aiki tare, mu gudu tare, mu tsira tare.
Na to wannan haka yake. Fatima, ina ganin saboda lokaci za mu dasa aya nan, alabashi da muka samu dama kuma wani lokacin ma gayyato shi Honorable. Masu kallon mu, kun je da tana ta kasance tare da shi Honorable Muhammad Bello, wanda yake wanda aka sani da MD Zango, kuma dan siyasa ne daga jam'iyyar APC wanda fito daga jihar Bauchi, kuma mai shari'a kan al'amarin yau da kullum. To Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu, kun da inda tattaunawar ta mu ta kasance, wanda ta zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai bakon namu da muka bakoncin sa, Honorable Muhammad Bello, wanda aka sani da MD Zango, dan siyasa mai shari'a kan al'amuran yau da kullum. Da haka nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 8 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan za mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.